Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda aka saba, shirin na Mu Tattauna shiri da ke zuwa muku a kowace, wato a ranakun Juma'a zuwa a ranakun Litinin zuwa ranar Juma'a daga nan mita 93.1 akan zangon FM, inda muke kasancewa da Bash and Bash tare da tattaunawa akan abubuwan da ludayin suke kan ɗau. Kuma daidai wannan lokaci, da jin wannan waƙa ta Ilyasu Gwarzo, an san cewa gogon naku ya zauna. Babash, barka da wannan lokaci, barka da shigowa cikin shirin na Mu Tattauna.
Ka san Kamalu, na keto rana.
Gaskiya ne.
Yau digiri nawa ce yau? Ina jin ta kai 41 ko 42.
Gaskiya ne.
Allah Allah nake in so cikin Arewa Rediyo, na san idan na zo na tsane tsaf.
Gaskiya ne.
Sai dai abin takaici, daɗin da ba zai ɗore ba, ban cika san shi ba. Ana gamawa awa ɗaya za ka ga na fice.
Gaskiya ne.
To mun yi wa Allah godiya. Jama'a masu sauraro, kafitanin dukkan miliyoyin dubatan waɗanda suke jin wannan shiri a duniya, bana ce Kano ba, a duniya, a faɗin duniya, ba wata nahiya ta duniya da ba a jin shirin Mu Tattauna. Muna yau dukkan wanda ya ɗauki lokacinsa domin ya saurare mu yanzu, duk inda ka je, inda duk ka je yanzu a cikin garin nan, inda an buɗe rediyo akan Arewa ake a yanzu 12:30 saboda shirin Mu Tattauna. Jama'a sun gaya mana, ba mu muka ji ba, gaya mana akai cewa in dai lokacin yi kai tun daga ƙarfe 11, daga lokacin da aka fara wannan shiri na Masarautar Jallaba, ka gangaro labaran ƙarfe 12, ka gangaro 'yan tallace-tallace da 'yan waƙoƙi, lokaci ya cika 12:30, ka gangaro shirin Mu Tattauna. Zaren rediyon al'umma yana kashi. Yasa Alhaji Salisu Sambajo baban mu yake cewa shi zaren rediyonsa yana kan Arewa Rediyo. Ya ce Malam Bashi, na ce Sardauna, ya ce ka ganin nan, na ce eh. Ya ce duk mutumin da ya canja mun tashar rediyo, kowa shi sai mun bata in ya cire ni daga Arewa Rediyo. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma Kamalu, kafin mu kai ga shiga maudu'in da za mu kai, kasan duniya rai da ajali kullum tafiya suke, a haɗe suke. Akwai aminin mu kuma yayanmu ne, Alhaji Lawan Tela, wanda yake layin Haruna Kasim. Allah ya mahaifiyarsu rasuwa, Hajiya Zainab Charanci a garin Charanci, Allah ya mata rasuwa. Kuma kullum babu abin da shi yake magana, ya ce tsohuwa tsohuwa, ya ce mu taimaka mu taimaka, duk mai uwa ya tallabe ta saboda gudun ranar da za a zo a rabu. Za ka so ma a ce da Allah ya tsawaita rayuwarta, abin kirkin da kake mata ka ƙare yi saboda irin ladan da ake samu da sharba wajen Ubangiji. To duk mai iyaye ya bi uwa da uba domin ya gama lafiya, saboda babu abin da za ka yi wa Allah bayan bauta da shi da manzansa da ya ce ka bi su sai iyaye. Akwai a cikin waƙarar buka. Saboda haka wannan rasuwa dai ba karamar rasuwa ba ce. Allah ji kanta, ba yan uwansa su Malam Nuhu da sauran sakurin jure wannan babbar rashi. Sannan kuma akwai Alhaji Balaraba Gwagwarwa mai walda, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa a jiya, aka kai shi a yau. Saƙon ta'aziyya ga kafitanin iyalin shi da kuma mai garin Gwagwarwa ga baki ɗaya. Ubangiji Allah sa Balarabe da sauran musulmi sun je a sa'a. Kuma akwai abokin aikinmu Yakubu Musa Fage, wanda shi ma Allah ya wa mahaifinsa rasuwa a shekaran jiya.
Yakubu da Hassan.
Eh, Yakubu da Hassan Musa Fage, ƙwarai da gaske, da Husainin su ma. Ubangiji Allah sa aljanna makoma.
Amin.
Allah kuma ya bamu guzirin da zamu je mu tadda Allah. Kuma akwai saƙo na ta'aziyya ta musamman ga kafitanin mutanenmu na 'yan makulli da ke dandalin Fage, waɗanda kodayaushe suna tare da mu a wannan shiri. Zan musu ta'aziyya ta musamman sakamakon rasuwar abokina, amini na, wanda ya mun hanyar shiga aikin jarida, wato marigayi Murtala Mai Kaba Fage.
Wanda muka magana jiya.
Kasan dan majalisar shi baya da gurin zama in ya taso daga aiki sai 'yan makulli nan ƙofar gidansa Aminu Minista, nan za ka same shi a kodayaushe. Har da ma yana rashin lafiyar, in banda lokacin da abin ya cimma tura, a haka yake takowa, a haka yake daurewa, a haka yake cijewa ya zo a zauna da shi a tattauna. Duk da dai zama ne da ya nuna alamar zumunci ne na ƙarshe, Allah bai ƙara sadda takun ba sai lokacin da ƙarshen numfashin Murtala Mai Kaba ya su. Ubangiji Allah ya kansa. Su kuma 'yan majalisar su ta 'yan makulli, su Sirajo da su Aminu Minista da sauransu, Ubangiji Allah ya ba su Hakurin jure wannan babbar rashi da aka yi. Da kuma sai Ibrahim Galadima, shi ma ina mai ta'aziyya ta musamman akan rasuwar Malam Murtala Mai Kaba.
Amin.
To kamar yanzu ga mu a zaune mun shirya muna daku gefen ka ga ɗaliba mai sanin makamar aiki Saudatu, wanda na ce yau da ka so da sai ka sauka daga wannan babbar kujerar.
Gaskiya ne.
Eh, a bata, ban san me yasa ta koma gefe ba.
Kujerar ta Rasulu ba.
Eh, kujerar ta Rasulu, kai ko da yake babbar kujera ce. Ita ma Saudan ta ce a ƙyale ta Rasulu.
Gaskiya ne.
To me muke ciki yau?
To ba shi akwai abubuwa da dama, amma kamar yadda muka saba bari mu fara daga abubuwan da ke faruwa a nan gida Najeriya. Baba shi kasan ana magana akan yunkuri na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Magana kake yi akan gyare-gyaren da ake shirye-shiryen yi ko kuma ake ƙoƙarin yi wa shi kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
No.
Kuma kusan ɗaya daga cikin manya-manyan maganganu da suka fitowa a cikin magana ta gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa shine magana akan 'yan sandan jihohi.
Eh, ƙwarai da gaske. Wanda ake cewa state police, ƙwarai da gaske.
Idan muka tattaro wanda ake cewa state police. Kasan makon da muka yi bankwana da shi kusan a ƙarshen mako shugabanni na ƙungiyar ƙwadago sun aike da wasu buƙatunsu ga gwamnatin tarayya guda bakwai. Cikin buƙatun nasu sun yi magana akan cewa ya kamata a samar da 'yan sanda na jihohi har ma da na ƙananan hukumomi. Akwai zama da aka yi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, zama da ake yi domin ganin irin taza da tsifa da za a yi wa shi tsarin mulkin ƙasar. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nuna goyon bayansa 100% akan samar da waɗannan 'yan sanda na jihohi. Shi ma tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ya fito ya nuna goyon bayan shi 100% akan samar da waɗannan 'yan sanda na jihohi. Akwai Oni, shi ma ɗaya daga cikin masu riƙe da masarautun gargajiya na yankin kudanci, shi ma ya nuna goyon bayansa 100% akan samar da waɗannan 'yan sanda na jihohi.
Oni of Ife.
To amma shi kuma babban sifetar rundunar 'yan sanda
Bai goyi da baya.
bai goyi da baya ba. Ya ce har ya zuwa wannan lokaci Najeriya bata kai matakin da za a samar da 'yan sandan jihohi ba.
Eh, shi ƙwarai da gaske.
Abin da yake magana ya ce akwai wasu daga cikin jami'an tsaro da ma ya kamata a ɗauko su daga inda suke a dawo da su ƙarƙashin rundunar 'yan sanda domin a gwamutsa su domin a samu damar gudanar da ayyuka yadda ya kamata.
A gwamutsa su.
A matsayinku na masu fashin baki, yaya kuka kalli wannan?
To ni Kamala a matsayina na mai fashin baki da maganar Abdulsalam Abubakar da maganar wani na Ife da duk wanda ya goyi da bayan da Jonathan
Da Jonathan da masu fitowa suna nuna goyon bayan su, dan na san gwamnan Kaduna ma shi ma yana ɗaya daga cikin Uba Sani na yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gaba-gaba domin ganin an samar da 'yan sandan jihohin nan.
da ƙungiyar kwadago kace ko? Wanne a ciki, tsohon ko na yanzu?
Ga maganar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa.
To ni ba na goyon bayan state police, ina goyon bayan aiki na 'yan sanda. Najeriya ba ta kai ga matsayin ba. Magana ce harshen damo, amma bari in kalle ta mataki na fashin baki. Yau mulkin demokradiyyar da muke a ƙasar nan, tsarin yadda ake gudanar da zaɓe yana farin baya da ƙura. Saboda in ka dubi irin yanayin yadda ake neman ƙwalaman neman mulki na ko a mutu ko a rai. Kuma in ka tsaya ka duba za ka ga cewa da demokradiyyar mu ta zauna dodar akan turba, ana kuma girmama democratic institutions, hukumomin mu na demokradiyya da tsarin mulki da dokokin ƙasa da yadda ake gudanar da zaɓe. Yanzu idan ka duba a jamhuriya ta huɗu, wanda zaɓe ne aka gudanar da shi ba tare da an zubar da jini ba tun da aka fara First Republic, tun daga lokacin Obasanjo zuwa yau? Kamalu, wani zaɓe ne aka yi shi salin alin ba a zubar da jini na wanda bai ji ba bai gani ba?
Tun da shekara ta 1999 wannan dawowar demokradiyya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wacce ce wani sauyin gwamnati aka yi a cikin tafiyar wanda aka ce ba a zubar da jini ba? Kuma kullum abin da ake magana, ƙasashe da yawa na duniya, ba ma manyan ƙasashe da zaka ɗauko ba. Ko kwanan nan an yi zaɓe a Senegal, can shekarun baya ba da ɗaya an yi zaɓe a Ghana, ko kiyashi ba a kashe ba. Ka dubi zaɓen da aka yi, ka dubi irin yanayin yadda kafin zaɓen Da shi shugaba mai ci ya ke ƙasa ƙasa, Macky Sall, ya canja jadawalin zaɓen, ya ce sai ƙarshen shekarar.
Macky Sall. Ya ce sai a watan Disamba.
Sai a watan Disamba.
Aka yi turka-turka.
Aka dinga turka-turka. Amma da lokaci ya yi, saboda sauyi da mutane suke buƙata, ya hango a rubuce karara akan allo a drawing board. Na ba da shawara, na ce Macky Sall ya kalli wasu abu guda biyu. Idan Faransa ce take ɗaure masa gindi, idan mutanensa suka dawo daga rakiyarsa, babu abin da Faransa za ta yi masa a yanzu. Idan kuma ba Faransa ce take adawa da gwamnatinsa, to ya shirya cewa zai iya barin gwamnati bai shirya ba. In dubbin ba su faru ba, ya taimaki kanshi yadda ya bar demokradiyya ta yi aikinta kuma aka samu shugabanci a Senegal. Senegal mutanen ta guda nawa ne? Nawa ne population ɗin Senegal? Bai fi mutane miliyan 18 ba. To amma idan ka riga ka duba ga zaɓe da aka yi mai ban sha'awa an yi a Ghana, ana zaɓe mutane suna tafiya harkokinsu, da ka kaɗa ƙuri'a sai ka tafi wajen aikinka ko wajen sana'arka. Abin ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Amma mu kuma da an ce an kaɗa kugen siyasa, to daga nan zaka ga ɗaki ya ɗauki harami. Ɗan Najeriya wanda yake da dogon tunani, da an ce zaɓen ƙasa ya matso, sai ka ji yana tsoro saboda bai san abin da zai faru ba. Kuma abubuwan nan masu firgita mutane da yadda suke faruwa abu ne na duba. Duk demokradiyyar da bata ɗori akan kaucewa zubar da jini ba, demokradiyyar nan bata amsa sunanta ba. Babu yadda za a ce ana demokradiyya saboda gwamnati ce, saboda jama'a, ta jama'a, don jama'a. Don haka tunda haka ne, a ce duk lokacin da za a zo za a yi zaɓen ƙasa, hankalin masu tunani yana tashi. Za ka ji ko zama kuke wajen mai shayi, mutum zai ce ni zaɓen nan ina darurarsa, ina tunaninsa, ina tsoronsa, saboda gudun abubuwan da ake tunanin za su faru na zubar da jini.
Za ka iya tuna ɗaya daga cikin dogarai na ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna a ƙasar nan wanda aka ce dogarinsa shi ma ya shiga an dama da shi akan abubuwan da suka shafi harka na siyasa, har aka zarge shi akan cewa shi ma ya dangwala a zaɓe na fidda gwani?
Eh, ƙwarai da gaske, duk da ba
Aka yi ta turka-turka, duk da daga baya aka zo aka ce ba a yi haka ba.
Eh, an ce ba haka ba. To kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna tsarin namu bai kai a kalle shi a izin. Yanzu idan aka yi 'yan sandan jihohi da 'yan sandan gwamnatin tarayyar ma, ka dubi irin zarge-zarge da yake rimi akan 'yan siyasa daban-daban waɗanda ake gani suna da uwa a murhu, ko ta fannin yadda za su yi amfani da jami'an tsaro da ake ta maganganu da tsoro da zarge-zarge da suke biyo baya. A haka ɗin ma ba a kauce ba. Yanzu daga lokacin da aka ce kowane gwamna yana da 'yan sanda a jiharsa, ai kaga babu wata magana, duk umarnin da ya ba da Eh, babu hamayya.
Babu hamayya.
Kuma duk yake yadda yake so ya murɗa taswirar yadda za a tafi zaɓen, in banda tsarin mulki ma yayi katankatana cewa daga wa'adi guda biyu na shekaru 4, ko a jere ko ba a jere ba, idan ka ya zamanto ka hau kan karagar mulki, musamman a mataki irin na gwamna sau biyu, to ba kai ba. Da a ce tsarin mulkin bai ba da limit ba, ya ba da wata iyaka na takawa mutum birki akan wa'adin da zai, ashe kenan duk gwamnan da yake da 'yan sandan jihohi babu ranar da zai bar mulki sai ranar da ya bar duniya, da a ce tsarin haka ne. Kuma in kana da 'yan sandan jihohi, kaga kenan a ƙarƙashin ka suke, kuma suna kan payroll ɗinka, kai kake biyan su albashi. Sannan su kuma su kansu 'yan sandan jihohin, idan aka ce kana cikin 'yan sandan jihohi, akwai wani abu da ya kamata kai la'akari da shi da ya kamata ya baka tsoro. Abin da zai baka tsoro a nan shine, ko su 'yan kwadago da suka ba da wannan shawarar, na yi mamaki sun manta turka-turkar da kai ruwa ranar da suke da gwamnoni akan biyan minimum wage, mafi ƙarancin albashi. Ni da kace da 'yan kwadago, zan ce Kamal, sake duba labarin nan, haka ne? To sai na tabbatar da cewa baka ba da wannan misalin ba sai da ka duba labarin. Amma ni sai in ɗauka ma ba za ka samu 'yan ƙungiyar kwadago a cikin ba da shawarar ba. Dalili ko shine sato kasa katsin da suke da gwamnoni akan albashi. Akwai gwamnan da a jiharsa ya shekara guda bai biya ma'aikatan albashi ba.
Kuma biyan ma da ake yi tsohon mafi ƙarancin albashi tun dubu goma sha takwas.
Tsohon mafi ƙarancin albashi Tun 18,000.
Wani ya yi wata 8.
Wani ya yi wata 8.
Haka fa.
Eh, kuma ba a biya albashi ba. To haka duk gwamnan da ya ƙirƙiri 'yan sandan jihohi, idan ba sa aka yi ba, kullum kukan da ake yi, kuɗaɗen da ake kawo ake kasowa a ba su daga federation account Asusun kaso da ake raba na gwamnatin tarayya, gwamnan duk da ka samu idan ya zo yana bayani zai ce maka mafi yawa daga cikin kuɗaɗen da ake bashi daga biyan albashi suke karewa. To kaga daga lokacin da ka kirkiro 'yan sandan jihohi, in dai ka kirkiro 'yan sandan jihohi.
Ai akwai gwamnan da dawowar wannan demokaradiyyar a wannan karan ma ya ce ba don cire tallafi da aka yi ba, watakila da ba zai iya biyan albashi ba.
To kaga in
Wato yawan kuɗin da suka samu kenan bayan cire tallafin man fetur. In ƙarin da suka samu na ɗauninsu da ake ba su da gwamnatin tarayya, ba don wannan ƙarin ɗaunin da aka samu ba. Gwamna ne na arewacin Najeriya ya faɗi wannan kalmar.
Na ci ƙwarai da gaske.
Ya ce da ba zai iya ma biyan albashi na ma'aikatan jihar ba.
To yanzu wannan gwamnan ne yanzu zaka gaya masa cewa za a kirkiro 'yan sandan state police a jihar sa, a matsayin ba ma a ƙarƙashin hakan ake ba, a tsarin 'yan sandan federaliya ake na federal government da ake da shi.
Amma yana ɗaya daga cikin masu gaba-gaba wajen goyon bayan samar da 'yan sandan jihohi.
Ito ban sani ba, ka san da yake suna da syndrome, suna da kwalama ta ɗauki kokon bara a tafi America, a tafi Ingila, a tafi ina ne, a tafi Faransa, a je ina ne a cikin Afirka, ko asusun da ake da shi da hukumar ba da lamuni, kana gwamna ka ciyo bashi. Wala Allah kila da wannan za a dogara, amma idan ka duba a arewacin ƙasar nan, idan ka kalli gwamnonin kudu, musamman ɓangaren da ake samu da ɗanyen man fetur, in su suka ce za su iya maintaining ɗin state police force a jihar su, ka iya kallon abin kila ko zai yiwu, ba wai ta fannin ba ma yadda za su yi amfani da waɗannan 'yan sanda domin su yi musu baƙin aiki irin na saboda hanyoyin da suke tattara kuɗaɗen ɗan shiga.
Saboda hanyoyin da suke tattara kuɗaɗen shiga.
Kuma in ka duba
Baba shi, bari mu je ga sashin mu na karɓar tallace-tallace. Insha Allahu idan muka dawo sai mu ɗora masu sauraro daga nan.